Kana gani Ganduje ba ko kawar da ba a yi ba sai da ya ka ɗansa ya danna wa mutane shi, amma mutane suka ce ba sa son ɗan nan nasa. Sule Lamido haka ta faru. Idan sun ce a yi gwaje-gwaje, ai su ma ya kamata a gwada su. Wani yaro ma na ji shi yana cewa ko bakaki ake ce masa ne, na ji yana cewa wai a gwada yaron. Ba inda Rabiu Musa Kwankwaso kaga ya ɗauko ɗansa ya nuna ya ce shi ne ɗansa. Ka ƙi naka, duniya ta so shi, ka so naka, duniya ta ƙi shi. Yanzu mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bai kai ɗansa ya ce a bashi mukami ba. Mu ne bilhassali muka ce ya kamata a irin gudunmawa da mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ya ba jihar Kano da Najeriya. Duk wani mashahurin malami babban burinsa ɗansa ya gaje shi. Duk mashahurin basarake babban burinsa ɗansa ya gaje shi. Duk wani mashahurin mai kuɗi babban burinsa ɗansa ya gaje shi. To mashahurin ɗan siyasa wanda ake tunƙaho da shi, ake abin alfahari da shi a West Africa, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ba shi ya ka ɗansa ba. Kana gani Ganduje ba ko kawar da ba a yi ba sai da ya ka ɗansa ya danna wa mutane shi, amma mutane suka ce ba sa son ɗan nan nasa. Sule Lamido haka ta faru. Mai girma babanmu Ambasada Aminu Bashir Wali shi ma haka ta faru. Ya ɗebo 'ya'yansa ya kawo su rep, ya kawo su tarayya, ya kawo su sanata, ya kawo su gwamna, amma duk talaka suka ce ba sa son su. Amma shi wannan madara mai kama da nono, ɗa mai kamar ubansa, mai girma Mustapha Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ba Kwankwaso ne ba da shi ba, ba 'yan Kwankwasiya ne suka ba da
Kuma waɗancan ai baka da tabbacin su suka bayar, tunda magoya bayan su ne da sauran abokan siyasa suka miƙa.
Kokawa ce ba a yi da baba Ambasada Aminu Wali ba akan ba ɗansa za a gabatar ya zai takarar gwamna ba a jam'iyyar PDP, amma kana gani sai da ya cuso ɗan ta ƙarfin tsiya. Wani irin tajarima ne da ba a yi da Sule Lamido ba sai da ya danna ɗansa. Manya-manyan shugabanni kana ganin inda suke kawo 'ya'yansu, jam'iyyun ma sun mai da su kadarorinsu, amma shi Rabiu Musa Kwankwaso kullum ya zai ya gina ɗan talaka na ƙasa wanda zai amfana. Mi ba wani abin takaici, abin bakin ciki irin gina Ganduje da ka gina Ganduje, ɗansa mataimaki, ‘yarsa mataimakiya, matarsa kuma an ce ma bira ma a hannunta yake, takarda ce a hannun Ganduje.
Amma ba a ji takarda an ce an naɗa wani ɗan gidan gwamna mukami a gwamnatin ba.
Ai a ɓoye su ne duk suke riƙe da mukamin. Ita ce kwamishiniyar lafiya, duk duniya ta sani, duk wani gudanar da harkar lafiya an ce ‘yar Ganduje ce take gudanarwa. Duk wani gudanar da wani harka ta zartarwa da cirewa da ɗorawa duk ‘ya'yan Ganduje ne suke, kowa ya sani. An zarga ma an ce har matarsa ma haka take cire mutane, haka take sa mutane a tsarin gwamnati. A nan wane ɗa ne, kowane shugaba ne, kowane mai riƙe da madafin iko a 'ya'yan shugabanninmu wanda suka shiga cikin tsarin daga 2003 har zuwa 2023 baka san ɗan Rabiu Musa Kwankwaso ba, amma duk yawon siyasa, duk yawon kamfen, yawon taimakawa al'umma tare da shi mukai. Amma 'ya'yan Ganduje sai yanzu ma kaga an fito da su. Mukami aka bayar ana so a ba Nasiru Gawuna, amma Ganduje yau wani Gawuna fin ƙarfi ya ɗauka ya ba ɗansa. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Idan sun ce a yi gwaje-gwaje, ai su ma ya kamata a gwada su. Wani yaro ma na ji shi yana cewa ko bakaki ake ce masa ne, na ji yana cewa wai a gwada yaron.
Wai suka ce a baya ko kuka kalubalanci matakin tsohuwar gwamnati na cewa an zuba ya'ya, kun ce ku ba za ku mai da gwamnati kamfanin ku ba. Sai abin da ya bada mamaki shine har wanda kuke tare da su a gwamnati sun kalubalanci wannan matakin sun tura ɗan gidan gwamna ya
Wallahi ba wani wanda ya kalubalanci wannan harkar tamu sai miƙiyin jihar Kano. Ai daman mu ba wai masoya Kano muke da su ba, 'yan zaman jihar Kano ne wanda suka zo, irin su Aruwa, irin su Shehu Isa Direba, irin su Ɗan Bilki, irin su Ɗan Azumi Gwarzo, su ne wanda suka zo cin arziki Kano, kuma sun zo suna cin arzikin Kano, suna zagin Kano. Mutanen da shi a ruwa ɗan ukur ne, garin mu ɗaya da shi ma, makocin mu ne, amma mutane su zo an yi zargin ma a ruwan nan aran riguna yake yi, an yi zargin sa, ba irin zargin da ba a yi masa ba, an ce ofe ma yake hayuwa. Amma mutane marasa daraja, marasa son al'umma irin su Audu Cirancin nan, wani irin shakiyanci ne ba ku sa ƴaƴanku sun yi ba da zai aku su ba sai a gwamnatin Ganduje ba. Yanzu da dama ta ƙwace muku, shi yasa kuke so ko ku tunzura mutane. To ba wanda zai tunzura.
Dai ba ku da abin kare kanku akan ɗauko wannan Mustapha a bashi kwamishina.
Ɗauko Mustapha, ai da ma mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai bashi kujeran nan ba, da ni zan sauka daga ta ba Mustapha, saboda abin da mahaifinsa yi wa jihar Kano. Mai Ganduje yi wa jihar Kano banda barna da ta'adi ko mai tatsi ne bai wa Kano kisan mummuken da Ganduje ya mata ba.
Wato an ba da kamar an yi wa shi Madugu ramuwa ne akan abin da ya shi yasa kuka
Ba matsala ba ce idan dai har Ganduje zai zo itozarta mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya samu gwamnati, wasu mutane su ce rabu da Rabiu Musa Kwankwaso mai gidanka, mu zo mu ƙwace ka a hannun jago-jago. Mu tabbatar maka da cewa kujerarka lokacin da muke kota an tabbatar maka da ita. Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce idan dai Wannan kujerar sai mun keta alfarmar shugabanninmu ko sai mun ci amana, to wannan kujera a kai ta kasuwa, ba ma buƙatar ta.
Wai akwai zargin cewa dama ba wai iya wannan kujerar ba ce, akwai wata babbar kujera da ake ta ƙoƙarin shi wannan sabon kwamishina da ake so ya shigo ya je hau. Me gaskiyar wancan zargi?
Daidai ne, ba laifi ba ne in ya hau. Aiken ɗa ya gaji ubansa, madara mai kama da nono, ɗa mai kamar uba. Mu mun yadda da yaron, mun yadda da mahaifinsa, mun yadda da shugabanci, kuma mu mun tabbatar da su cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso inda yake son Kano, inda yake kishin Kano, inda yake ƙaunar 'yan Kano, ba zai yadda wani abu ya samu Kano na rashin jin daɗi ba. Ai gashi nan mun yi shugabannin. Ganduje sai da ya mai da Kano kamar tasa, in ya ga dama yanka isiyar, har masallatai aka rinka sayarwa a gwamnatinsa, har ba wata coci da aka sayar a Kano, amma masarauta ya sai da ita, malamai ya haɗa kansu suna ta rigima. Yanzu me ya amfanin mulkin Ganduje a jihar Kano? Me ya amfanin zuwan Ganduje Kano? Ai da Ganduje da ahalinsa da wa'annan mutanen da suke biyo su shi mai su mai sajan nan, ai ba su da wani amfani a jihar Kano, ba kishin Kano suke ba, ba san Kano suke ba. Ai ko a siyasa ko ba a siyasa ba, ba su da amfani a jihar Kano. Amfanin su su tafi can, su tafi su je su zaman sa a inda za su zauna, amma Kano ba tasu bace, Kano ta 'yan Kano ce. Wasu ma ana cewa 'yan Kogi ne a cikin wa'anda suka yi takarar nan, wa'ansu ana cewa 'yan Badagiri ne, wa'ansu ana cewa 'yan Kwatan Karfa ne. To dan me isa za su zo cin arziki kuma su fi mai kora shafawa?